A dara fidda uwa ake, da na iya guda da na rangada guda. Ina ma'abota kallon dambe a tarayyar Najeriya wanda ya haɗa Jamus, Kudu da kuma Gurmaɗa. Ranar Ladi 20 ga watan 9 shekara ta 2020 akwai biki bidiri burede wanda za a yi a gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke Maraban Nyanya 'Yan Tifa. Ranar za a karrama shugaban ƙasar 'yan dambe na tarayyar Najeriya, wato Muhammadu Mamman Ɗan Sanyin na Raba Gardama. Wannan karramawa da za a yi masa kuwa a ranar za a sake masa naɗin shugaban ƙasar 'yan dambe a gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke Maraban Nyanya 'Yan Tifa. A ranar masu kishin dambe kar ku bari a baku labari. Mamman Ɗan Sanyin na Raba Gardama dai kowa ya san shi a harkar dambe. Domin haka Idris Ɓamɓarewa mai gidan damben Maraban Nyanya ya shirya karrama shi a ranar 20 ga watan 9 shekara ta 2020 gidan damben sa. Wannan rana babban bako a wajen wannan taro shine Alhaji Tanko, daraktan magina. Mai masaukin baki a wajen wannan taro Alhaji Aminu mai unguwa garkuwan Kudawa, Balaraban Dawa, sarkin yaƙi na Kudawan dambe. Alhaji ya kashi Ankari, shugaban Gurmaɗa Karankatakaf, yana cikin manyan baki. Mai ba baki masauki a wajen wannan taro shine shugaban Jamawa na tarayyar Najeriya Alhaji Baba Gambo na 'yan Kuzu. Alhaji Haruna ɗan ƙasa mai gwari shi ma yana cikin manyan baki a wannan rana. Alhaji Baba Ma'azu Hadeja shi ma yana cikin manyan baki a wannan rana. A ranar wannan taro akwai manya-manyan baki wanda baki baya iya lissafa su. Uban biki a wajen wannan taro shine Alhaji Babangida Katikan Mabalwa, kai taka kai ta mai ƙaramin ƙarfi. Mamman Bashar Ɗan Liti mai gidan damben jihar Kano shi ma yana cikin wanda za su halarci wannan taro. Domin haka ma'abota kallon dambe kar ku bari a baku labari. A ranar akwai manya-manyan wasanni da za a yi irin damben Dogo Mai Takwasara da Alƙanin Bello, sai damben Garkuwan Cindo da ɗan gidan Alhaji, sai damben Autan Mamman daga ɓangaren Arewa da ɗan Alimba ta Isaka daga ɓangaren Kudu. Kai ma'abota kallon dambe kar in cika ku da surutu. A ranar dambe baya misaltuwa. Game da wannan taro na nemi jin ta bakin Mamman Ɗan Sanyin na Raba Gardama, kuma ya fara mun da ambata sunansa.
Sunana Muhammadu Dan Sayanna. Suna bayan haka a wajen dambe na samu suna wanda ake ce min Muhammadu Raba Gardama. Bayan haka kuma a kiran da zan yi ma 'yan dambe, to yau gare ka ne gobe ga ɗan uwa, ko ba haka ba? Ina gayyata 'yan dambe tun daga Jamus zuwa Gurmaɗa, abin da ya kai Kudawa, duka dai kowa da kowa na wani, ko ba gaskiya ba? A yanzu kiran da nake masu ranar Lahadi idan Allah ya samu na raye, wannan gayyatar da nake masu ranar ne ranar da za a yi wannan karramawa game da naɗi. To shi yasa na ce ina kiran kowa da kowa, duk wanda Allah ya ba ikon zuwa, Allah ya sa kuma ya yi ƙoƙari ya yi attending ɗin wannan ranar. Insha Allahu a nan gidan Ɓamɓarewa kowa da kowa zai haɗu in Allah ya so ya yarda.
To misali Mamman, wannan karramawa da za a yi maka, dan ba za mu kirawo abin a matsayin ajo ba, sai dai mu ce karramawa.
Gaskiya ne.
To wannan karramawa da za a yi maka ranar Lahadi ɗin nan a nan gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke Maraban Nyanya. Akwai kai shugaba ne a harkar dambe.
Gaskiya ne.
Gaba ɗaya.
Sha Allah.
Wanne 'yan dambe shahararru ka gayyata?
Eh, ai gayyata ce zan yi a halin yanzu, ko ba gaskiya ba? Su ne kamar yara masu tasowa yanzu irin su Bahagon 'yan sanda a ɓangaren kudu, su Dan Ali, don ba sai na ce wani wani ba, kowa ya san suna ne. Na kira mutum guda a ɓangaren ka, ka san na kira kowa da kowa. Kamar kuma su Gurmaɗa a ɓangaren su irin su Dogo Mai Takwasara, Bahagon Dogo Mai Takwasara, Garkuwar Cindo, ire-iren su gaba ɗaya na gayyaci kowa idan Allah ya baka ikon zuwa ka halarci wannan karramawa. Su dan damben arewa ai yan gida nawa ne, ko kuma in ce haka nan ma kamar na ware wa yansu, a'a, kowa da kowa nawa. Yan damben arewa na gayyaci kowa da kowa tun daga yaran su har manyan, haka Kudawa, haka Gurmaɗa, ko ba gaskiya ba? Yawwa.
Misali
Kamar sapota kuma kudu da arewa da Gurmaɗa, ina gayyata kowa da kowa, yan uwa da abokana arziki, Allah ya ba mu kowa ikon zuwa cikin yadda Allah. Yawwa.
Misali Mamman, me kake gani ya ja hankalin Ɓamɓarewa wajen ya karrama ka?
Abin da ya ja hankalin Ɓamɓarewa na ya karrama shi, Ɓamɓarewa ka san mutum ne wanda ya san cincinta, saboda mun daɗe muna sha'anin arziki da shi game da wannan tafiyar ta dambe. Ina ganin tun Ɓamɓarewa na wancan gidan kafin wannan wajen shekara 18 har Allah ya samu gashi za mu shiga wajen 19 duk muna tare. Sai ya ga cewa shi bai ga abin da ya kamata.
Ya min ba ille ya karrama ni game da cewa ya san cewa ni ma mai wasa, na yi wasa kuma na san ciwon wasa, kuma lokacin da ina yin ta babu wani wanda gashi wanda zai ce yana gabana a wannan lokacin, ko ba gaskiya ba? Amma tun yanzu na bari, babu abin da bai iya faruwa, sai ga babu abin da iya faruwa, sai ga yaro ƙarami ma ya taso ya fi ni zamowa important a wannan tiya. To shi yasa Ɓamɓarewa ya ga ya cincinta ya karrama ni. Don kaga har ya gayyato manya manya manyan mutane na ɓangare ne wayanda za su zo su naɗa.
Masu sha'awar kallon dawa dawa ka gayyata?
Ɓangaren masu sha'awar kallon dambe, ka san abu ne mawuyaci in ce wa wa wa, tun abu ne na cikin Najeriya gaba ɗaya, ba ka iya kama sunan mutum ɗaya, biyu, uku, da wuya, tunda kowa da kowa namu ne. Wato mai masaukin baki dai Alhaji Ya'u Mai Wake, sai kuma garin Kefi Alhaji Haruna Dan Ƙasa Mai Gwari, Alhaji Babangida Katika yana ciki, ko ba gaskiya ba? To wayannan ina iya kama sunan su, amma kamar da su Aminu Mai Anguwa duk zan iya kama sunan wayannan, amma in tsaya cewa wani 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 wani, da ni da kai ba mu san lokacin za mu yi mu kare ba. Akwai Alhaji Umaru Dogo Daura, akwai kuma fiya fiyan Kudawa.
Aminu Mai Unguwa kenan.
Aminu Mai Anguwa.
Da na tambayi Idris Ɓamɓarewa, mai gidan damben Maraban Nyanya, ko me ya ja hankalinsa game da wannan karramawa da zai yi Mamman Ɗan Sanyin Na, sai ya buɗe baki ya ce min.
To, abin da ya jawo hankali na, na ga alaman shine ya cancanta da a bashi wannan matsayi, saboda ka san shi matsayi na Allah. Sannan kuma a rayuwa duk mutumin da ya jarumtaka ya fita ya zamanto jarumi a harkan dambe a Najeriya, shi ya kamata a karrama shi, saboda Mamman San Inna ya yi jarumtaka wanda duk Najeriya, duk duniya ma za a ce an san shi. Saboda haka shine na ga ya kamata a karrama shi, kuma muna gayyatar yan uwa da abokan arziki da kudu da arewa da gurmaɗa su zo wannan wurin karramawa din. Sannan yan dambe kudu, arewa, gurmaɗa, kowa da kowa ya ba da haɗin kai, lalle za su taho wannan gida tun ranar Juma'a, za a cika wannan gida, a yi wannan abin lafiya a tashi lafiya.
Misali, akwai 'yan dambe shahararru wanda su ne suke lokaci a wannan lokaci, kamar dawa dawa kuka gayyata a wajen wannan na?
Ai a yanzu a wannan iska mai hura, duk ɗan damben da ke lokaci a gefen gurmaɗa, Garkuwan Cindo, Bahagon Mai Takwasara, shi Mai Takwasaran kanshi, su Dogon Kyallu, su duk wani dai gurmaɗa dai, su Shagon a Sha Ruwa, duk wani gurmaɗa da yake Najeriya an gayyace shi wannan naɗi, saboda Mamman mutum ne wanda bai da matsala da kowa. Sannan a gefen kudu akwai wato manya-manyan 'yan dambe kamar su Ebola, su Alimbata Isanka da sauransu, su ma ɗin duk kowa da kowa an gayyace shi zai zo wannan biki na naɗin sarauta na shi Mamman. Sannan gefen arewa ma ba sai an gayyace su ba, shi Bahagon Shagon 'Yan Sanda ya san waye Mamman, haka Autan Dan Bunza, haka kuma Aldan Aliyu Dan Shago, haka kuma shi akwai Autan Mamman ɗin da kanshi. Saboda haka bikin su ne wannan, nasu ne na arewa. In ma mutum ya ga cewa bai zo ba, wannan kamar yayi wa kai ne. Saboda haka kudawa dai sun ba da haɗin kai, muna da kudawa sosai, muna da kuma gurmaɗa, kuma arewatawa ma suna nan, kuma mun tabbata akwai wanda za su zo in masha Allah, saboda Mamman na kowa ne, kuma duk yadda kake tare da shi mutum ne mai wasa da dariya, bai da wani ɓacin rai, kuma bai da ɓangaren.
Mamman Bashar Ɗan Liti, mai gidan damben jihar Kano, cewa ya mu lallai ya ji daɗi game da wannan karramawa, kuma za su ba da gudunmowa 100% a wannan rana.
To gaskiya alhamdulillah, ni na ji daɗi gaskiya da Idris Ɓamɓarewa ya zo ya karrama Mamman Ɗan Sanyin saboda iya abin da Mamman Ɗan Sanyin ya yi a dambe, to ya kamata a ce an karrama shi ɗin ya samu wani abu wanda zai gyara wani abu, ba wai dan kayi abu ba ka tafi a banza ba. Kuma mu ma za mu ba da gudunmuwar mu 100%, dan idan Allah ya da ni ma ina fatan da cewa zan shiga ranar Asabar idan aka yi ajan nan in samu hawo jirgin yamma in zo a cigaba da final ɗin da za a yi na gwamna wanda za a yi tsakanin Bagon Shagon 'Yan Sanda da, amma ranar Lahadi safe insha Allah zan yi ƙoƙari a yi abin nan ɗin a yi da ni Allah.
Masu kallon Maraba za su so su ji wani damba da wani damba ka haɗa, musamman masu kallon damben Maraba burin ka je Maraban Nyanya domin suna tunanin za ka haɗa damba masu kyau.
To gaskiya ni da damben da nake ganin cewa na farko zan tafi, zan je da ɗan gidan Alhaji dan bai taɓa zuwa Maraba ba, zan je da Garkuwar Cindo, kuma ina ganin Alganin Bello ma dole zai iya halartar wannan wasan. Bagon Shagon 'Yan Sanda ne dai ba za mu fatan ya je wani wuri ba, amma waɗannan manyan 'yan damben Allah ya da zan ba su mota ta ma sai su gama dambe su ƙoƙari su shigo jihar Kano ko ranar Monday ne Allah ya.
Ranar ma'abota kallon dambe, kar ku bari a baku labari, kuɗin shiga ₦500 ne kacal.
Birki birki saura kura, ya kamata bisa aja ki da nisawa. Gile ka yankan kura ba da barin dambe, a hira da ku da ɗan jan zaki, kada wani daka ta wani maza.
Shakar dubu. Na albawa.